Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
10. Miliyan 10. Zan auri mata guda biyu, ɗaya daga Ethiopia, ɗaya daga India. In ci kaza, in ci shawarma, in ci dambun kifi. Ba mutumin da zai shiga min gida ko cikin mu ɗaya da shi.
Kamar tare da ni da kai muka tsinci kuɗin nan.
Sai in ƙirga naira ɗai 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 har 20,000 in baka.
Sabon shiri ingantacce, Ganin Hadari, Ganin Hadari, Ganin Hadari, albishirin albarka. Ƙwarewar zuwa da labari a hanyar shiri na wasan kwaikwayo, tambarin kamfanin Abnur Entertainment.
A tsinci naira miliyan har 10 a ce za a irga min 20,000.
Ka raina ne?
Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin tun.
Ƙauren fitina ya ɓalle a fujajen.
Ka tsinci miliyan 10.
Kai, na shiga cikin lissafi.
Ganin Hadari.
Ko ku saka ni a ciki, ko kuma yanzu na in kashe kuɗin tafi da kuɗin.
Sallah ya shage ni, na shiga ciki.
Habibi masoyi.
A cikin ukun nan akwai mukullin ware kullewar faruwar shirin gani da burgewa gare ganin Hadari, Ganin Hadari.
Kawo kuɗin nan a raba su, uban na uku, ko kuma ku ɗauki bakwai. Kai, ka ɗauki uku, mu tausaya mai, mu bashi miliyan 4. Ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan rabon ni ma ina.
Ganin Hadari.
Ranka yarda, tun da ka shigo ciki, naira miliyan 10 ce mu biyar, kowa zai samu naira miliyan 2. Kai Allah, miliyan 10 ko kuma jaka 10.
Labari mai cike da hikimar tsaro shi.
Ni na gan su ras a shimfiɗe cikin akwatin nan.
An yi shirin da duk hikimomin amsa cikin cikakken shirin.
Ta ya za a yi miliyan 1 ta ishe ni wataya da amaryata?
Kai kai. Ranka dai, barka da zuwa.
Ba na karɓan gaisuwar ɓarawo.
Ba kuɗin sata ba ne, kuɗin tsuntuwa ne fa ko?
Nawa ne ake akwatin?
Miliyan 10 ne cip cip.
Eh?
Miliyan 10.
Miliyan 10. Nawa ma kike ce kina buƙata? 50,000 yayi kaɗan. Zan baki 500,000.
Ga masauki, ga kaji, ga zabi, ga ɗan akuya da nan ka ni, to me riban na?
Idan ka matsa min zan buɗe wuta wallahi.
Ganin Hadari.
Kowa ya cika aljihunsa ya tsallake ya gudu, ni jama'a tawa kuma ayya da ita.
A to ni na da magana.
Kai, shut up, zan iya harba kowa akan wannan kuɗi.
Shiri mai tsari da ma'ana wanda ya tsaro shi Abdul Ahmad mai kwashe. Ganin Hadari, Ganin Hadari.
Ku tsaya mana kai, ku tsaya ku fara.
Ina da magana da zan yi nan. A bani dama an kuma sake ni.
Duk ƙauyen nan sai na bunka masa wuta.
Manajan shirin Abubakar mai kuɗi. Ganin Hadari, Ganin Hadari. Sadiq Mafiya ya ba da umarni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amur kullahu lillahi.
Mira.
Objection, my lord.
Barista, ka gyara salon magana ka.
Dakata, loya.
Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Objection, mai shari'a.
It's not Prison Break, but yet another prison game. Between an officer and a prisoner. Call it Prison Connection.
Ba za ki rama ba, kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki.
Mira.
Ko kin ɗauka ne ba da rauni ne kamar kishiyarki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙi har sai da ya mutu? Ko kin ɗauka ni lusarin mijinki ne da ya jira har sai da kika fita da kurkuku kika watsa masa acid?
The new sensation on the block, Abu Sarki, returns with a sensational prison packet. Mira.
Gidan yaro kowa zaman kansa ke, mai ƙarfi shi ke mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki. Da haka sai kin dage kin kwaci yancin kai.
Featuring the Kannywood talented icon Adam A. Zango and a brand new face of Kannywood, Aisha Muhammad, in and as Mira.
Waccan yarinyar da yake yawan shishige ma.
To me yake nufi da ita da ya wuce yana santa?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun keta yarinyar nan a gidan nan.
Time brings them together.
Ina so ka manta da ni, ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba.
Destiny binds them together.
Na ce ka ƙyale ni, ko ana so dole ne?
Mira.
Ina so ki amince ki bani dama mu yi aure.
Idan muka yi aure a wannan gidan, har Allah ya sa muka samu zuri'a, me sunan 'ya'yanmu kenan?
Yan prison.
But fate becomes an intruder. Mira.
In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba.
Mutuwa ce kadai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki.
Mira. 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 An Abu Sarki movie. Story Abu Sarki.
Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Akwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki ɓuya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki ƙoƙari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan ajiya binne ki. Zan yi ƙoƙari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala, zan zo in tone ki in fitar da ke.
Directed by the new sensation Abu Sarki.
To wai ma waye mutu ne aka haɗa ni da shi guri ɗaya?
Duk inda kika fito daga ƙasar Hausa kika fito. To. Kuma su mutanen ƙasar Hausa 99 cikin 100 musulmi.
Tafi ka bani guri. Ina malam ɗin kuma? Waye malam? Gododo da shi. Uban su wani kakan su wance. In kina son mijinki ki gan shi, ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In ma rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku.
Ba laifi na ba ne. To laifin waye? Gwaggo ce.
Ina za ka da danko kuma?
A saboda harbin goshin makiya.
Labarin wani hatsabibi ne cikin garinsu.
Dan yau.
Hudun ma bata samu ba sai aka ce mana dan yau.
Dan yau.
Ƙara faɗa kika yi?
Babu sassauci ga manya ko yara cikin kangarewarsa.
Sai ma baban mai gari ce. Tun nawa kuke ɗaurewa?
Me ke tafa da kai?
Wallahi I love you chapter chapter.
Kar ka ƙara kula ni wallahi, kar ka ƙara kula ni, kar ka ƙara kula ni.
Oh yes, oh yes.
Sanarwar talla kenan kaɗan ta ingantuwar wannan sabon shiri.
Kaga ɗan iskan yaro.
Ah no, we will come to the
Kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo na Hausa AUK Entertainment su ne suka tsaro shi ɗan yau.
Na so ku kuma kawai ku so ni, zana bi ku bana nufin na barko yamma.
Ni ba na son ka, ni ma fa ba na son ka, ni fa kowa ya san ni san da ɗan yau yan mata.
Kai ni huɗu, ashe haka ne suna?
Na mahaukata ba? Gwaggo ce fa take magana.
Ƙarya kake yi.
Ɗan yau.
Sai na ji kau, sai da na ga wuta.
Wallahi da wakil ke samu. To, kenan.
Ribar aikin ƙwarai ita ce mafita. Ɗan sabon zuwa a labari. Ɗan yau ba a cikin fina-finai masu ma'ana. Ɗan yau.
Sadaka gama duniya babbar giwa, magari kake sai ka ce babban sarki. Ni ne wanda dai suke cewa ɗan yau, na yi waƙar mai gari da gari na yau. Da ganin kai da iya zance yayi kyau, ana jaran mai gari ya zamo babba. Sadaka gama duniya babbar giwa, magari kake sai ka ce babban sarki.
Ɗan yau.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Ai ni mace ce mai kaman maza. Ki ba hankali.
Ko za ta fara mulki.
Hukuncin da za a yi wa yaron ka shi za a yi maka yanzu.
To ai zaka iya haifar ɗa ne amma baka haifa halinsa ba.
Ina kuka bar halin nasa? Na ce sun bashi a cikin uwar ko?
Sabon shiri mai ma'ana.
Babu mutumin da in dan an doke shi za a kashe wani.
Liman uwa ta bai jefa. Nan ka mutu dutse ya nan nan ta kumbure ne su dum.
Gwaggo ya taba.
Gwaggo ya taba.
Maliman waye ka ne? Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci?
Da yake nan.
Kutuku zaka koma kaɗawa.
Kata kata.
Ɗan yau.
Shi kenan sai a buga mu a rediyo kina dambe da surukanki.
Yaya rikicin ke kasancewa da na ɓoye da na sarari? Ɗan yau.
Gudu.
Ɗan yau. Shiryawa Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan yau. Ba da umarni na shirin Nura Sharif.
Sogiji. Sogiji.
Ɗan yau.
Audis ne, Audi ne.
Shirin ɗan yau yana nan fito.
Haba Haladu. Ashe duk zaman da muka yi da kai ba za ka iya bada shaida a kaina ba. Ya kamata a ce ka fi kowa sanin halina. Kar ka manta kai ka je birni, ka waye, ka yi cuɗanya da mutane da dama. Haladu, ƙanwa fa kaman ƙanwa take a gurina. Ta ya zan yi ma ƙanwarka ciki? Baya ga haka, ni ba halina ba ne. Babu wata 'ya a garin nan taɓa nema da sunan su, balantana ta kai mu ga haka.
Ba zargin ka nake ba. Face ina ƙoƙari ne na sauke hakina na kuku biyan da ke kaina. Kai a matsayinka na abokina, ita kuma a matsayinta na ƙanwata. Wallahi lokacin da na dawo, na samu labari. Ana gaya min hawanta na yi da duka. Saboda na tabbata wannan halin ba halinka ba ne, ba za ka aikata abin da ake cewa ka aikata ba. Amma inda tunani na fi karkata shi ne, na fi tunanin cewa wanda ya aikata mata wannan abin tana tsananin tsoronsa, shi yasa ba ta son ta bayyana shi, shi yasa ta ce kai ne, ko kuma wataƙila ma shi ne ya ce mata ta ce kai kai mata wannan abin.
Allah ko?
Allah kuwa.
Ikon Allah. Shi ko wannan bawan Allah me na yi masa? Me yasa yake so ya ga bayana?
Haba malam. Haba malam. So kake ka naka sata?
Kashe ta ma zan yi. Gaba ɗaya ta bar duniyan nan, kin ji na gaya miki. Ki gafara ki ban waje. Ki gafara ki ban waje, in ba haka ba zan haɗa da ke, kin ji na gaya miki.
Wallahi ba zan gafara ba malam. So kake ka ja mana abun kunya?
Wane irin abun kunya?
Baba, dan Allah ka yi haƙuri.
To abin da nake so da ita, ta tattara kayanta ta bar gidan nan. Ita ba 'yata ba ce. Kar ki ƙara kiran kanki 'yata.
Ya za ka yanke wannan ɗanyen hukunci?
Salame, zan yanke wannan hukunci, kuma in kika ƙara sa baki tare za ku tafi. Za ku bar min gidana tare da ita.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri, kada mu a sake jawo mana wani abun kunya.
Ki tattara yana ke naki ki bar min gidana yanzu nan.
Ai gashi nan. Duk abin da ya faru da ke, ki kika ja ma kanki.
Rabi, kafin ki tafi, ina son ki faɗa min gaskiyar abin da ya faru.
Ban taɓa yi muku ƙarya ba, Umma. Kuma na san duk daren daɗewa wata rana gaskiyar za ta fito.
Yanzu Malam Hudu ne ce ki bar gidan nashi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zance ya girma.
Akarmakallahu, ba dan kai ne ka shigo wannan magana ba, to da abin da zan yi wa mutum sai Allah. To amma Allah ya rage wa aya zaƙinta, kai ne da kanka ka shigo wannan magana. Don haka ina so ka sani Rabi dai ‘yata ce, ni na haife ta, amma kuma na haƙura da ita har abada. Ta tafi duk inda ta ga dama, ba za ta ƙara dawowa gidana ba.
Subhanallahi, malam, da iliminka da hankalinka kake irin wannan maganar?
Allah ya gafarta malam. Yanzu ilimina baya aiki, idanuwa na ba sa gani, kunnuwa na ba sa ji, hankalina kuma ya riga ya gushe, shi yasa nake so mu bar wannan magana.
Lalle abin azimin ne, tun da muke da kai ba mu taɓa jayayya ba sai akan wannan maganar.
Malam, shi yasa nake so mu fahimci juna domin bana so mu yi jayayya, mu rabu lafiya akan wannan abu.
Shikenan.
Yawwa.
Allah ya kyauta.
Amin amin.
To, na je gurin mahaifinki, babu irin lallashin da ban mai ba, amma ya ƙi yadda. Ya ce a tafi sai dai ki bar gidansa. Saboda haka na yanke wani hukunci. Kin ga wancan ɗakin? Ki buɗe shi ki gyara ki zauna a ciki har zuwa lokacin da za mu ga abin da Allah zai yi. Wannan ita ce shawarar da ni nake gani.
Haba malam, me yasa za mu ci ta da gidan nan da zama?
To idan bata dawo gidan da zama ba sahabi, ya kake so ta yi? Tana cikin wani hali kuma muna da halin da za mu iya taimaka mata. Ko so kake mu ƙyale ta shiga yawon duniya? Kana ganin haka zai fi?
Malam, ai ba sai ta da gidan nan da zama za ka taimaka mata ba.
Saboda me kace haka?
Saboda wallahi malam, wannan yarinyar ta tsane ni, nema na take da shari.
To ai tunda tana neman ka da fitina ko kana da tunanin ta tsane ka, kai kuma sai ka kyautata mata. Ai haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko? Idan mutum ya maka sharri sai ka saka mai da alkhairi. Kar ka sake wannan tunanin. Don haka ta zauna a wannan gidan har zuwa lokacin da Allah ya kayyade mata. Ka ji ko? Ke kuma tashi ki buɗe ɗakin can ki shiga.
Wato an samu rana har shanya ake yi. Wai ke me yasa wai duk inda na yi ne sai kin bi ni? Me yasa kike bibiya ta? Ina maki magana kin yi banza da ni.
Kaga, na lura burinka ka kuntata min a gidan nan, to na roƙe ka, kar ka sake kula ni. Domin ba zaman ka nake yi a gidan nan ba.
To idan ba zama nake ba, zaman wa kike?
Saboda ki riƙa gani na kika gudo gidan nan.
Allah ya tsari gatari da saran shuka, kuma Allah ya tsare ni da zama da kai.
Kina nufin ma kin daina suna ne yanzu?
Awo. Kai dama a tunanin ka har yanzu ina son ka?
Ki fito mana. Ki fito mana idan ba tsoro ba. Kai sahabi. Kai sahabi. Lafiya?
Karma kallau. Wallahi yarinyar nan tuntun take ta marashin kunya.
Naji. Amma ka san abin da ke son gargaɗe ka? Duk abin da za ta yi maka ba kai ba ita. Ka fita sha'aninta. Ka ji ko?
Haladu, akwai abin da yake damuna. Ka duba ka ga yarinyar nan, irin abin da muka yi mata a cikin gidan nan. Mun wahal da ita, mun azabtar da ita. Amma magana ɗaya take faɗa. Anya kuwa, Haladu, ba ƙanshin gaskiya a cikin wannan magana.
Haka ne, Umma, amma dai kowa ya san Sahabi mutumin kirki ne. Ba na tunanin Sahabi zai aikata wannan abin da ake cewa ya aikata yanzu.
To, Allah shi ne masani. Akwai sarƙaƙiya a cikin wannan magana.
Umma, na yi tunanin wani mafita yanzu.
Menene mafita, ɗan albarka?
Malam, abin da yake tafe da ni dama akan maganar Rabi ne.
Ai ni al'amarin gaba ɗaya ɗaure min kai. Wannan al'amari ya ɗaure min kai matuƙa. Saboda irin zafi da Malam Hudu ya ɗauka. Ban taɓa tunanin zai irin wannan hukuncin ba. Amma ba mamaki duba da irin ɓacin ran da yake ciki, duk abin da ya ma ba za ka yi mamaki ba. Menene abin da kake tafi da shi?
Na zauna na yi tunani ne a karmakallahu, wannan turka-turkar ba za ta ƙare ba, matuƙar in ba wani abu ɗaya aka yi ba.
Wani abu kenan?
Wato akwai wani abu wanda Turawa suke kiran shi DNA test. Likitoci suna yin sa ne lokacin da mace ta haihu domin tantance wane ne mahaifin ɗan.
Har yanzu dai ba mu fahimci inda ka nufa ba. Ko za ka ƙara min bayani?
Za a yi shi ne bayan Rabi ta haihu.
To me fa'idar yin hakan?
Ita ta ce shi ya mata ciki, shi kuma ya ce ba shi ya mata ciki ba. To wannan ne kaɗai hanyar da za a gane cewa ita Rabi ƙarya take yi. Tunda kowa ya yarda da haka.
Kai ma ka ce wani abu. To yanzu dai za mu jira kenan sai lokacin da Allah ya sauke ta kenan.
Insha Allah, a karmakallahu.
Allah ya sauke ta lafiya.
Amin ya Allah.
Ke ni fa ki dai mun gori. Ai kwara ni miji ne ban samu ba, amma ban yi cikin shege ba. Ke wallahi da a ce ne cikin shege go, gwanda a ce ban zo duniyar ba ma gaba ɗaya.
Mutane sun zama shedanu. Ni fa idan ne cikin shege fa garin fa zan bari ba, dan ba zan bari kowa ma ya ganni ba.
Ke ki daina wa kanki fatan tsiya mana, ina ke ina cikin shege, ai sai lalatattu masu bin maza.
To kin san me haka yake nufi? Ai yana nufin maza aka fi da yawa ta kamar ma ba za a san wane ne ba, sai dai idan kiransu za a yi ɗaya bayan ɗaya tukunna a auna jinin su. Sannan a tabbatar ke suna da yancin ma da ko ne daga cikinsu zai ce ba shi yayi ba.
Kin san ma menene? Ni abin da yake ba da haushi, wai kai ciki ma baka san ma wanda ya maka cikin ba. Kai. Gaskiya kwa matalar ta yi yawa.
Allah dai rufe asiri.
Idan ana sallah ba a magana.
Allah ya sawaƙe.
Rabi. Rabi. Ki kula ni mana, magana fa nake miki. Rabi, dan Allah da ma'aikinsa, ki dakata ki saurare ni. Rabi, dan Allah ki yafe mu. Ba a san raina na aikata miki abin da na aikata ba, sai domin in ceci rayuwata. Na sani ban yi miki adalci ba. Na cutar da ki, amma dan Allah dan Annabi ki yafe mu. Wallahi wannan kaddara ce daga Allah. Ki daina zargina. Wannan duk sharrin sheɗan ne. Kuma bisa tsautsayi kika samu juna biyu. Rabi, ya kamata fa ki fahimce ni. Rabi, wallahi na tsara rayuwata. Ina da burin da nake so na cimma. Idan ban cin masa ba, ban san yadda zan yi ba. Gani na zo gabanki, ina neman gafaranki, dan Allah dan Annabi ki yafe mu. Na san ki mai haƙuri ce, kuma na san kina sona, kuma na tabbata ba za ki iya cutar da ni ba.
Amma ka san ina son ka shine ni kake cutar da ni? Dama taƙamar ka kenan? Haba Sahabi, ya kamata ka sani masoyi ba zai taɓa zama maƙiyi ba. Wace irin sadaukarwa kake buƙata daga gare ni?
Rabi, yanzu me ke so ne miki?
Ka yi alƙawarin duk abin da na ce za ka mun?
Idan dai har kin tabbatar za ki yafe mu, to na yi alƙawari.
Sahabi, ka san dai ina son ka. Kuma rayuwa babu kai zai zama abu mai matuƙar wahala a gare ni. Shi yasa nake roƙonka. Don Allah ina neman alfarma a gurinka ka taimaka, ka aure ni, na amince ko menene ka min matuƙar ina tare da kai.
Wai so nawa zan gaya miki ne, ni fa babu aure a tsarina. Nan da 'yan watanni kaɗan zan bar garin nan. Ba za ki sake gani na ba sai tsananin rabo.
To na ji, kar ka aure ni. Amma don Allah don Annabi, ka taimake ni. Ka faɗa wa malam da kuma iyayena cewa kai ne ka min wannan cikin, domin a halin da ake ciki na mutanen gari kallon mace mai bin maza suke min. Macen da ta je ta yi ciki ta kasa gane waye uba. Sahabi, shin baka tsoron hakkina a kanka? Baka tsoron zunubi? Baka tsoron hukuncin da Allah zai mana ranar gobe kiyama?
Ina tausaya miki matuƙa da gaske. Amma ki sani, ki naki sunan ya riga ya lalace. Me yasa ki san ni ma nawa ya ɓaci? Mutanen garin nan suna ganin ƙimata. Me kike tsammani idan suka san cewa ni na aikata wannan abu?
Sahabi, ya kamata ka san cewa ba kowane siririn abu ba ne ba shi da wuya karyewa. Saboda idan ka ɗauki allura, ka ɗauki kara, za ga cewa allura ta fi kara siranta, sai dai kuma ya fi ta sauƙin karyewa. Sahabi, ina nasihar da na riƙa ma? Ina maganganun da nake nanata ma game da rayuwa akai-akai? Duk ka watsar da su. Lokacin da aka ce kayi wa yarinyar nan ciki, ban yadda ba. Ina da shakku a cikin raina. Amma da na zauna na nazarce ta, na kalli ƙwayan idanta, sai tausayinta ya kama ni domin na ga alamun gaskiya a ciki.
Wannan shine dalilin da yasa na ce ta zo ta zauna a gidan nan. Domin akwai wani abu da ya game da rayuwa. Idan har an saita danko da kyau, to ina tabbatar maka da cewa zai harbo tsuntsu. Cikin ikon Allah ko haka aka yi. Yanzu ga tsuntsun nan ya faɗi ƙasa yana shiru-shiru a gabana.
Malam, dan Allah karfa mun asiri, dan Allah malam ka haƙuri ka yafe mu.
Baka buƙatar yafiyata, kana buƙatar yafiyarta ne da kuma Allah subhanahu wata'ala. Idan har ba su yafe maka ba, na tabbatar maka da cewa ka shiga uku. Sabi, shin ka manta cewa ƙarya fure take bata 'ya'ya? Eh? Me kake gudu? Abin kunya ko? To ga abin kunya da ka aikata nan yanzu ya fito fili. Saboda ina tabbatar maka da cewa gobe da safe zan bayyana wa duniya wannan abin kunya da ka aikata. Ba abin da zan ɓoye, ba abin da zan rage.
Malam, dan Allah dan annabi karfa mun asiri ka haƙuri.
Rufa maka asiri. Kai ka rufa mata asiri? To ina so in tambaye ka. Za ka aure ta kamar yadda take magiya, take lallashin ka, take roƙon ka aure ta? Za ka iya aurenta? Shirin da kai ya bani amsa. Saboda haka na yanke hukunci guda biyu. Na farko dai ka sani, mutuncinka, martabarka, darajarka da kimaka a idona sun zube. Ba don abin da ka aikata ba, a'a, sai saboda ƙaryar da kai min a lokacin da na tambaye ka menene gaskiyar al'amarin nan. Abu na biyu kuma, kai min afuwa. Za ka zauna a cikin ɗakin nan har wayewa gari. Ni kuma zan kwana a ƙofar ɗakin, babu inda za ni. Gari yana wayewa, zan nemo iyayen yarinyar nan. In tabbatar musu da cewa gashi nan ka shigo ɗakin da take, kun kwana tare.
Malam, dan Allah dan annabi ka
Na gama yanke hukunci. Bayan ta sauka za a ɗaura masa aure ita da Sahabi. Amma za a yi haka ne bayan ta haihu, tunda bai halatta a ɗaura aurensu tana da ciki ba. Dalilin da yasa na yanke wannan hukunci ko ba komai ba ne illa na san cewa suna son juna tunda har haka ta shiga tsakaninsu. Ko kuwa Rabi?
Haka ne malam, ni dai ba abin da zan ce ma sai dai in ce Allah ya saka maka da alkhairi. Ni na guji wannan yarinya kuma na san na ɓata maka, amma haka bai sa ka wofantar da ita ba. Don haka Allah ya saka maka da alkhairi. Allah kuma ya bar zumunci. Mun gode malam.
To malam, ni dai dan Allah alfarma ɗaya nake nema. Kuskure dai na riga na aikata shi, amma dan Allah maganin auren nan a bar shi saboda tafiya na birnin nan ƙaro ilimi.
Ai ka gama ilimi. Wannan abin da ka aikata wani ilimi ne kuma ya fi shi? Ai a nan ka gama karatu daga faruwar wannan al'amari. Saboda ka magana tafiya ka binni na soki. Idan kuma ka ɗaga hankalinka akan lallai sai ka je binni, to abu ɗaya za a yi. In Allah ya sauke ta lafiya, Aka ɗaura muku aure sai ka ɗauki iyalinka ka je can birni kai ta karatun. Saboda haka abu ɗaya nake so in roƙe ka, Malam Hudu. Abin da ta aikata muku yafe mata.
Malam, mun yafe mata har abada.
Yawwa.
Har abada.
Za ta koma gida ta ci gaba da zama da ku har lokacin da Allah zai sa ta sauka.
To malam.
Bayan ta sauka sai a ɗaura aure.
To malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, mun gode, ka rufa mun asiri malam.
Amin. Amin.
Ka rufa mun asiri. Na gode.
Allah ya rufa mana gaba.
Da ya faru ya riga ya faru. Don haka abin da ya fi dacewa mu manta da komai mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muka saba. Ke ‘yata ce Rabi, ba zan guje ki ba. Kin aikata laifi mai girma. Allah ma mukan yi masa laifi ya yafe mana. Don haka mu dai mun yafe miki. Wannan abu ƙaddara ce, ba za mu taɓa kauce mata ba. Muna roƙonki in akwai laifin da muka yi miki, ki yafe mana. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Baba, ai ku iyayena ne. Saboda haka duk hukuncin da kuka yanke a kaina daidai ne. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Halin da muka tsinci kanmu da kuma sakamako ko in ce mu koma. Sati mai zuwa in Allah ya kai mu za a ɗaura auren ku da yarinyar nan. To akwai gidan nan nawa da yake bayan gari.
Umma!
Ina
Umma!
Na Rabi? A. Me wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi! Tashi, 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 tashi. Sannu, sannu, mu je. Mu je, mu je. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta yi ɓari. Ta yi ɓari. Ƙwarai, ta yi ɓari.
To, ka kai ma abin yanzu ya shafi kasuwancinka ko?
Wallahi Umma, ba na son na koma dai, dole sai na haƙura na ga yarinyar nan ta fita daga wannan halin da take ciki.
Gaskiya ne.
Shi ne.
Mun saka ranar ɗaurin auren ni da malam.
Ah, kai madalla. Yaushe?
Nan da mako 2 in Allah yadda za a ɗaura.
Ubangiji Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana.
Amin, amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Sahabi, na lura har yanzu fushi kake yi da ni. Ina neman alfarma guda ɗaya a wurinka. Yau dai ranar farin ciki. Rana mai ɗimbin tarihi a wurina, ranar da na zama gani ga ka. Burina ya cika.
Ke kina farin ciki ne kawai saboda burin ki ya cika. Ni ma zan yi farin ciki ne kaɗai idan na burin ya cika.
Kana nufin aurena baya cikin burinka kenan?
So nawa zan faɗa miki? Ni ba aure ba ne a gabana, amma kika nace sai an yi auren nan.
Sahabi, ko irin ɗan karen nan ma ba za ka yi min ba. Yau dai rana ɗaya sau ɗaya in ga farin cikinka.
Kina so ki ga farin ciki na?
Rabi! Rabi!
Na'am. Na'am. Gani.
Gashi nan. Gashi nan ki je ki ce fa ne da wannan. Shinkafa da wake nake so ki min yau.
To. A dawo lafiya. Sahabi. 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 Sahabi.
Lafiya?
Dama magana nake so mu yi da kai.
Da Allah rabu da ni, bacci nake ji.
Ka yi haƙuri. Maganar ba ta da tsayi.
Ina jinki.
Na lura tun da muka yi aure watanni 3 da suka wuce, daga ni har kai babu wanda yake cikin farin ciki. A da ina ganin laifinka, amma sai yanzu na fahimci cewa ni ce burina ya cika amma naka bai cika ba. Saboda haka na yanke shawaran ka tafi birni, ka je ka yi karatunka. Ni kuma na yi alƙawari zan jira ka duk tsawon lokacin da ka ɗauka.
Da gaske ke?
Eh, kuma zan yi wa malam da iyayena magana, idan kuma ba su amince ba zan yi ƙoƙari in ga na shawo kansu.
Na gode Rabi, Allah ya miki albarka.
Na yi haka ne don ganin farin cikinka, kuma gashi na fara gani.
Sahabi, Rabi ta same ni ta gaya min cewa ta amince ka je birni kai karatu. Amma ina zargin cewa wannan bayan kanta ba ne. Kai ne ka zugo ta kasa ta a gaba ta zo ta gayan wannan magana. Ba tunaninta ba ne wannan. Idan ku haka ne, hakika raina zai ɓaci da kai. Ka ji na gaya ma.
Wallahi malam ba ni ba ne.
Ka tabbata ba kai ba ne?
Na tabbata malam.
To in ko haka ne lallai yarinyar nan tana son ka so na hakika. Ya kamata ka riƙe ta hannu biyu.
Kin yi tunani kafin ki yanke wa kanki ɗanyen hukuncin nan kuwa? Ina mai guje miki abin da hakan zai jawo miki.
Umma, na yi haka ne don in samar da farin ciki a tsakaninmu, kuma da kyakkyawan niyya na yi. Ni dai fata na Allah ya bani sa'a.
Tunda dai ita ta zaɓar wa kanta, babu abin da mu za mu iya yi. Namu sai dai mu yi musu addu'a da fatan alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi, shi kuma Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin.
Amma kin tabbatar da wannan tunanin ba shi ya ce ki faɗa mana haka ba kuwa?
A'a, ba shi ba ne. Hasali ma daga bakina ya je.
Shi kenan, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Na ne ko kuma ki zo kake mu?
Ni ne.
Me ya dawo da kai? Ka yi mantuwa ne?
Na yi mantuwa.
Me ka manta?
Ruhi.
Albashirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari.
Ina da juna biyu.
Alhamdulillah. Allah na gode maka.
Ya na ji kuna ambatan sunan juna da shi. Kin san shi ne? Mijina ne.
Gida Uku, shiri sabo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amur kullahu lillahi.
Mira.
Objection, my lord.
Barista, ka gyara salon maganarka.
Dakata, loya.
Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Objection, mai shari'a.
It's not Prison Break, but yet another prison game between an officer and a prisoner. Call it Prison Connection.
Kaga malam.
Ba za ki rama ba, kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki.
Mira.
Ko kin ɗauka ni ba da rauni ne kamar kishiyarki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙi har sai da ya mutu? Ko kin ɗauka ni lusarin mijinki ne da ya jira har sai da kika fita da kika watsa masa acid?
The new sensation on the block, Abu Sarki, returns with a sensational prison packet. Mira.
Gidan yaro kowa zaman kansa ke, mai ƙarfi shi ke mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki. Da haka sai kin dage kin kwaci yancin kai.
Featuring the Kannywood talented icon Adam A. Zango and a brand new face of Kannywood, Aisha Muhammad, in and as Mira.
Waccan yarinyar da yake yawan shishige ma. To me yake nufi da ita da ya wuce yana santa?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun keta yarinyar nan a gidan nan.
Time brings them together.
Ina so ka manta da ni, ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba.
Destiny binds them together.
Na ce ka ƙyale ni, ko ana so dole ne?
Mira.
Ina so ki amince ba ni dama mu yi aure.
Idan muka yi aure a wannan gidan, har Allah ya sa maka samu zuri'a, me sunan 'ya'yanmu kenan?
Yan prison.
But fate becomes an intruder. Mira.
In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba.
Mutuwa ce kadai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki.
Mira. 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 An Abu Sarki movie. Story Abu Sarki.
Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Akwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki buya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki ƙoƙari ki shiga cikin akwatin gawa, za a fitar da ke tare da gawan ajiya binne ki. Zan yi ƙoƙari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala, zan zo in tone ki in fitar da ke.
Directed by the new sensation Abu Sarki.
To wai ma waye mutu ne aka haɗa ni da shi guri ɗaya?
Iye mata ban so kuma zaten domin gwanjan kwai na nan, zallar daɗin maganar nan shi ke sa ku yi tafiyar nan, mata na dai ku kame kam sabuwar rawa.
Ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari.
Iye zara ba ta ƙyale dami ba, samu bai ƙyale rashi ba, ko shi bai kore kishi ba, na ce koge ba zai gi daɗi ba, bayan kuma ku kame kam sabuwar rawa.
Goma.
Miliyan 10. Zan auri mata guda biyu, ɗaya daga Ethiopia, ɗaya daga India. In ci kaza, in ci shawarma, in ci dambun kifi. Ba mutumin da zai shiga min gida ko cikin mu ɗaya da shi.
Kamar tare da ni da kai muka tsinci kuɗin nan.
Sai in ƙirga naira ɗai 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 har 20,000 in baka.
Sabon shiri ingantacce.
Ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari, albishirin albarka. Ƙwarewar zuwa da labari a hanyar shiri na wasan kwaikwayo tambarin kamfanin Abnur Entertainment.
A tsinci naira miliyan har 10 a ce za a irga min 20,000.
Ka raina ne?
Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin tun.
Ƙauren fitina ya ɓalle uku jajen.
Ka tsinci miliyan 10.
Kai, na shiga cikin lissafi.
Ganin hadari.
Ko ku saka ni a ciki, ko kuma yanzu nan in kashe kuɗin tafi da kuɗin.
Sallah ya shage ni na shiga ciki.
Habibi masoyi.
A cikin ukun nan akwai mukullin ware kullewar faruwar shirin gani da burgewa gare ganin hadari, ganin hadari.
Kawo kuɗin nan a raba su, ban na uku, ko kuma ku ɗauki bakwai. Kai, ka ɗauki uku, mu tausaya mai, mu bashi miliyan 4.
Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan rabon ni ma ina
Ganin hadari.
Ranka yarda, tun da ka shigo ciki, naira miliyan 10 ce mu biyar, kowa zai samu naira miliyan 2.
Kai da Allah, miliyan 10 ko kuma jaka 10.
Labari mai cike da hikimar tsaro shi.
Ni na gan su ras a shimfiɗe cikin akwatin nan.
An yi shirin da duk hikimomin amsa cikin cikakken shirin.
Ta ya za a yi miliyan 1 ta ishe ni wataya da amarya ta?
Kai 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 kai. Ranka dai, barka da zuwa. Ba na karɓan gaisuwar ɓarawo.
Ba kuɗin sata ba ne, kuɗin tsuntuwa ne fa ko?
Nawa ne ake akwatin?
Miliyan 10 ne cip cip.
Eh?
Miliyan 10.
Miliyan 10. Nawa ma kika ce kina buƙata? 50,000 yayi kaɗan. Zan baki 500,000.
Ga masauki, ga kaji, ga zabi, ga ɗan akuya da nan ka ni to me riban na?
Idan ka matsa min zan buɗe wuta wallahi.
Ganin hadari.
Kowa ya cika aljihunsa ya tsallake ya gudu, ni jama'a tawa kuma ayya da ita.
A to ni na da magana.
Kai, shut up, zan iya harba kowa akan wannan kuɗi.
Shiri mai tsari da ma'ana wanda ya tsaro shi Abdul Ahmad mai kwashe. Ganin hadari, ganin hadari.
Ku tsaya mana kai, ku tsaya ku fara.
Ina da magana da zan yi nan, a bani dama an kuma sake ni.
Duk ƙauyen nan sai na bunka masa wuta.
Manajan shirin Abubakar mai kuɗi. Ganin hadari, ganin hadari. Sadiq Mafiya ya ba da umarni.
Komai zaka ce min na yarda na yi maka laifi ne ban sani ba. Afuwa na ce na tuba rashin sani ne ban sani ba. Tuntuna baya na ce ba batun ra'ayi ba. Ka tausaya min sahabi na ce ba batun ka gujen ba. Zuci da idaniyata kai ne masoyi a